Duk wanda zai yalwata ma an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, kurba yani ashiddatul azima, mutumin da yake cikin damuwa, alhuzn wal ghammu, baƙin ciki da damuwa, sai ka sauƙaƙa mai, to kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. Min kurabi duniya, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, ka yaye ma mumini damuwa daga cikin damuwoyin duniya. A yanzu ana fama da ƙarancin kuɗi, ga hauhawan farashi, ga tsadan abinci, ga yunwa, ga fatara, to sai ka nemi wani talaka ka yaye mai, to kai ma fa Allah zai yaye maka damuwarka ta lahira. Mutum yana fama ba su suka kamar transfer ₦100,000, ₦200,000, 300,000, 400,000, 500,000, wanda sai an tattara albashin shi na kusan shekarar kenan kafin ya sami irin wannan kuɗin, sai ka bashi, to kai ma Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwoyin lahira. Daga farko kenan abin da za mu fa'idantu da shi a wannan hadisin, aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana kasancewa irin jinsin aikin da kai. Me kai? Man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya, me Allah zai baka? Kaga nafasa a can, nan ma nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwoyin kiyama. Sannan har yanzu wa man yassara ala mu'sirin, wanda zai sauƙaƙe ma mutumin da yake cikin kunci da damuwa. Mu'sir ay dhi isarin, isar wa huwa dhiq wa shidda wa su'uba, kamar da Allah ce wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. To lalle wannan hadisin yayi daidai da irin lokacin da muke ciki, wanda zai sauƙaƙe wa mutumin da yake cikin kunci da damuwa, to kai ma sai Allah ya sauƙaƙe maka duniyarka da lahirarka. Musamman muka duba talaka, kuma musamman a Ramadana, to lallai suna da buƙatan tallafi. Allah mai girma ɗaukaka ya tallafa mana gaba ɗaya. In ka sauƙaƙa wa mutum ɗan uwanka, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka, kaga naka zai fi nashi yawa ke. Abu na uku, wa man satara musliman, wanda zai sitirce musulmi, ai akhfa wa ghatta musliman irtakaba ma yu'abu, ya je ya aikata abin da bai dace ba, ka sitirta shi, ka sitirta shi imma wajen mutuncin shi ko wajen ɗabi'u ko wajen addini ko wajen aiki, to kai ma Allah mai girma ɗaukaka sai ya rufa maka asiri duniya da lahira. Kaga satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naka ya fi nashi. Kuma wallahu fi auni al-abd, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matukan bawa yana cikin neman, yana cikin taimakon dan uwan shi. Kaga lalle mu taimaka mu ma sai Allah ya taimaka mana. Kuma wallahi wannan mun gani a ƙasa, ka taimaka ma wani kai ma sai Allah ya taimaka maka. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Hadisin yana kwadaitar da mu akan taimakakeniya. Sai kuma jumla musamman albishirin ku ɗaliban ilimi, albishirin mu ɗaliban ilimi, wa man salaka tariqan, duk wanda ya kama hanya, salaka yani dakhalahu wa masha fihi, yaltamisu fihi ilma, yana neman ilimi, yani almuradu bil ilmi huna al ilmu shari al shar'i, ilimi na shari'a, da kuma duk abin da yake taimaka ma ilimin shari'a na larabci da tarihi da makamancin haka. Wannan shine karan farko abin da ake nufi ke. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, to sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah sai sauƙaƙe maka hanya zuwa aljanna. Kaga kenan hanyar ilimi hanya ce babba. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. Wa mashtama.